To masauraro, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran daga sashen labarai na Freedom Radio, murya jama'a da ke nan birnin Dutse. Yau dai muna ranar Asabar 23 ga watan na Jumada Thani, shekara ta 1445, wadda ya daidai da 6 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kanin labaran aka saurara, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsu da Abdullahi. Ma'aikatar ilimi a matakin farko ta jihar Jigawa ta hori daraktoci da kuma sauran ma'aikatanta da su ƙara himma wajen gudanar da ayyukansu domin ciyar da ma'aikatar gaba. Kwamishinan ma'aikatar Dr. Lawan Yunusa Danzoma ne ya bayyana buƙatar hakan a matsayin wani ɓangare na taron da ya gudanar da daraktoci da kuma mataimakan daraktocin ma'aikatar, inda ya ce duk da cewa sabuwar ma'aikata ce, amma dai akwai ayyuka da dama da ke jiranta domin ciyar da ilimin jihar Jigawa gaba. A kuma ya yi kira ga ma'aikatan ma'aikatar da su kasance ma'abota aiki tare, musamman ganin cewa ƙofarsa a buɗe take domin karɓar shawarwarin da suka dace da muradin inganta sha'anin ilimi a Jigawa. Shi kuwa a nasa jawabin, babban sakataren ma'aikatar Alhaji Isiyaku S Shehu cewa yi babu wani jagora da zai iya kaiwa ga gaci ta ba tare da tallafin na ƙasa da shi ba, don haka akwai buƙatar ma'aikatan su tallafa wa kwamishinan domin wayar gari da gagarumar nasara. Hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Jigawa ta hori jami'an duba makarantun ƙaramar hukumar Jahun da su ƙara himma domin tabbatar da nasarar ayyukansu. Shugaban hukumar Farfesa Haruna Musa ne ya bayyana buƙatar hakan a matsayin wani ɓangare na taron da ya gudanar da jami'an duba makarantun a jiya Juma'a garin Jahun. Shi kuwa sakataren ilimin karamar hukumar ta Jahun cewa ya yi daman hakan, wato daman yakan gana da jami'an duba makarantun a ƙarshen kowane mako a matsayin wani mataki na bibiyar yadda ayyukansu ke gudana a yankin. Wakilinmu Ibrahim Obayar Gaba ya rawaito cewa taron ya samu halartar daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar, wato na hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Jigawa, Bello Madaki. Wato rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci wasu da ake zargi da aikata ta'addanci don yin sulhu a ƙaramar hukumar Kiru. Wani na ɗauke ne cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau ta bakin kakakin ta, wato SP Abdullahi Kiyawa. Cewar sanarwar, shugaban rundunar 'yan sandan jihar CP Hussaini Gumel ne ya bayyana hakan a wani taro da ya yi da al'ummar Kwanar Ɗangora da ke ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano. Ya kira da masu ruwa da tsaki na yankin da su haɗa hannu da hukumar 'yan sanda don tabbatar da tsaro da wato tsaron rayukan al'ummar jihar baki ɗaya. Ana sauraron waɗannan labarai daga sashen labarai na kenan birnin Dutse. Hukumar zaɓen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta soke 'yan takarar 'yan majalisar dokokin ƙasar da na larduna 82 bisa zargin tafka makuɗi a zaɓen da ya gabata. A jiya Juma'a da yammaci ne hukumar zaɓen ta bayyana cewa tana zargin 'yan takarar da aikata laifukan cin hanci da rashawa da baranta kayayyakin zaɓe tare da ƙwace wasu kayayyakin zaɓe a ranar da aka gudanar da zaɓen. Kimanin mutum miliyan 44 ne suka kada ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisar dokokin ƙasar 500 da na 'yan majalisun larduna su 780. A ranar Lahadin makon da ya gabata ne hukumar zaɓen ta ayyana shugaban ƙasar Felix Tshisekedi a matsayin wadda ya lashe zaɓen bayan samun kashi 73 na ƙuri'un da aka kaɗa. To sai dai 'yan takarar adawa sun yi watsi da sakamakon zaɓen, suna masu bayyana shi da abun kunya, inda suka buƙaci a sake zaɓen tare da kiran magoya bayan su su gudanar da zanga-zanga. A ranar Litinin kotun tsarin mulkin ƙasar za ta fara sauraron ƙorafin da aka da ɗan takarar Indifenda a zaɓen ya shigar mata gabanta, yana mai ƙoƙarin wato neman a soke zaɓen da hukumar ta bayyana. To duka duka ƙarshen labaran kenan, sai kuma fagen rahotannin da muke ɗauke da su. Tuma da barkamu da dawowa. Majalisar Ƙaramar Hukumar Kiyawa ta ce za ta bullo da wani shiri na musamman domin taimakawa Islamiyyun ƙaramar hukumar wajen yada wato yadda za su dinga gudanar da bikin sauka. Shugaban ƙaramar hukumar Honorable Nasiru Ahmad ne ya bayyana hakan yayin gudanar da bikin Saukar karatun Alkur'ani mai girma a makarantar Tahfizul Qur'an da ke garin Kiyawa, kamar yadda za ku ji ta cikin rahoton da Saratu Muhammad Kiyawa ta haɗa mana.
Honorable Nasiru Ahmad ya ce babban abin alfahari ne da kuma ni'ima samun yawaitar masu karatu Alkur'ani mai girma a ƙaramar hukumar ta Kiyawa.
In Allah ya so ya yarda, tunda mun ga yadda ake sauka, akwai buƙatu iri daban-daban wadda ƙaramar hukuma za ta zauna da shugabancin islamiyoyi na wannan ƙaramar hukuma domin ta tsara yadda za a dinga yin wannan sauka.
A nasa ɓangaren, shugaban makarantar Tahfizul Quran Sabon Garin Kiyawa, Adamu Haruna, kira yayi ga iyayen ɗalibai da su dinga bibiyar karatun yaransu tare da turo su makaranta a kan lokaci.
A yau, cikin ikon Allah da yaddarsa, an samu saukar ɗalibai 34. Ɗalibai 30 sun yi sauka ta biye, wadda sun yi sauka da za su iya karanta Ƙur'ani daga kwaba zuwa kwaba, ma'ana daga Bakara zuwa Nasi, ba tare da an sami kuskure ba, insha Allah. Sannan akwai ɗalibai huɗu, su kuma sun yi sauka ta haddar Alƙur'ani mai tsarki, ma'ana za su iya karanta Ƙur'ani ba tare da sun buɗa ba, cikin yardar Allah da amincewarsa, daga Bakara har zuwa Nasi. Cikinsu mata 27 ne, sannan maza kuma guda bakwai. To, a kiran da zan yi ma iyaye wanda su ne wadda suke aiko mana 'ya'yayensu makaranta shine nauyi ne a kansu na su tabbatar da 'ya'yansu sun samu ilimi na addinin Islama wadda Ubangiji zai tambaye su. Da haka turowa yaro makaranta kamar saukewa wani ɓangare ne na wannan nauyi.
Ɗalibai 34 ne dai suka sauke Alƙur'ani mai girma, yayin da uku daga ciki suka samu haddar Alƙur'anin, har ma suke bayyana farin cikinsu da yadda Allah ya nuna musu wannan rana ta saukar kadimi littafin Allah.
Sunana Yusuf Lawan, kuma gaskiya ina cikin farin ciki sosai saboda ina da burin wannan rana. Yau gashi Allah ya nuna mu, ina farin ciki sosai mara misaltuwa.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Umar, ina saukar hadda na yi, ban taɓa farin ciki irin wannan rana ba.
Sunana Aisha Muhammad, saukar hadda na yi, sannan kuma ina farin ciki da wannan rana.
Taron saukar dai ya samu halartar ɗan majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Kiyawa da Dutse, Honorable Dahir Madaki, da wakilin hakimin Kiyawa ɗan masanin Dutse Adamu Aliyu Kiyawa, da babban limamin garin Kiyawa Ustaz Jahaz Inuwa da sauransu. Saratu Muhammad Kiyawa, Freedom Radio.
Wasu al'umma a nan jihar Jigawa sun bayyana rashin dacewa ga wasu daga cikin mutanen da masu riƙe da mukaman siyasa ke zaɓowa wajen ba da jari da kuma koyar da su sana'o'in dogaro da kai, waɗanda suka haɗa da sana'ar ɗinki, kafinta, sarƙa da kuma jakankunan mata. Batun da al'ummar ke nuna rashin gamsuwa tare da zargin mahukuntan da gaza tsara abin yadda ya dace ta fuskar zaɓo yaransu da 'yan uwansu ko na matansu maimakon tallafawa waɗanda ke buƙatar yin sana'ar. Al'ummar dai na yin wannan ƙorafi ne la'akari da zargin kin sanya mutanen da suka dace su ci moriyar shirin wajen ɗauko yaransu ko kuma waɗanda suke da kusanci da su.
Gaskiya ba mu gamsu da waɗannan hanyoyin da 'yan siyasa suke bi ba wajen ba da gudunmawa ga talaka, sai da hanyoyin da ake bi ba hanyoyi ne wanda ake bi wanda talakan zai samu ko kayan sana'ar ko wani jari wanda zai mora.
Ba a yin sa yadda ya dace, tunda waɗanda suka cancanta a ɗauki jarin a ba su su dogara da kansu ba su ake bawa ba. Wani ma za a koya mai ɗin ya ɓata lokaci ya daɗe, amma a ce za a bashi jarin da zai je a kasuwanci, kuma sai ga wannan ɓangaren kuma an zo ana ta jan kafa ba, har ma yar basirar aikin da ya samu ɗin ta tafi a banza.
Haka kuma sun bayyana buƙatar su ga masu riƙe da mukaman siyasar ta fuskar bibiyar yadda aka gudanar da kowane shiri da suka ɗauki nauyin aiwatarwa, kana da ba da tallafin da suka yi alkawari ga mutanen da suka cancanta.
Duk lokacin da ta tashi za ta yi wani program ko wani empowerment wadda ake so ya je hannun talaka, so akwai shugabanci kamar na gargajiya gaskiya, akwai masu unguwanni, akwai digatai, akwai hakimai.
A koya wa mutum ɗin, a tabbatar ya iya, sannan kuma a zo a same shi a danƙa masa kuɗinsa ko kuma kayan aikinsa, sannan kuma a kafa kwamiti na bibiya wannan wanda aka koya mai aikin, tabbas eh yana wannan aikin da aka koya mai ɗin, jarin da aka bashi yayi da shi.
Kan wani al'amari ne shi ma guda cikin masu koyar da irin waɗannan sana'o'i Ya ce bayan gaza aiwatar da shirin yadda ya kamata, wani lokacin ma 'yan siyasar ba sa cika alkawarin bada jari da kuma bada kayan gudanar da sana'ar da mutum ya koya, ta yadda ma wasu na manta abin da suka koya.
Idan an zo an yi program ɗin, mu masu koyarwa ne. Idan an ce mu ebi yara mu je mu koyar da su, idan an koyar da su, mu burin mu a ba su kayan aiki su ma su je su riƙe kansu saboda na bayan su. Kamar da mu ma an koyar da mu, to mu ma burin mu koyar da na ƙasa da mu saboda su samu ci gaba. To hakan ne ba a ba mu kayan aikin za mu sallami yaran za su koyi sana'a. To amma in babu kayan aikin ba su je su growing su ci gaba da harkan kasuwar nasu ba. Ba za a ba mu kayan aiki ba, to kar a zo gun mu a mana maganan program na koyan skill na sana'a hannu ba ya kamata idan an dawo alkawari a
Wasu na ganin cewa bayan kammala irin wannan bada horo na sana'o'in dogaro da kai da kuma bada jari da mahukuntan ke yi, ba wani tasiri ake samu ba na zuwa gani, sakamakon da yawa cikin waɗanda ake koya wa sana'ar ba su aiwatar da ita aikace. To nan gaba cikin labaranmu za mu kawo muku martani masu wato martani masu riƙe da mukaman siyasar da zarar sun magantu. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman shugaban sashen labarai Garba Yakubu da kuma editan da ya tace labaran Dalhatu Isa, sai kuma wanda ya sada na ku Muhammad Salisu Yahaya, a madadin injiniya Usman Muhammad, sunana Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi.